Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya na jihar Kano ya bayyana dalilin da ya sa ya wajabtawa masu riƙe da makamai sanya jar hula. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya na jihar Kano, Dr. Musa Gambo Ɗanzaki, ya bayyana dalilan wajabtawa masu riƙe da makaman siyasa sanya jar hula, ya kuma kalubalanci masu riƙe da makaman da suke ganin wuyansu ta yi kauri da ba za su sanya ba da su gaggauta murabus domin ba za su lamunta ba. Ya kuma yi tsokaci kan Sanata Kawu Samaila da Abdulmumin Jibrin Kofa, kamar yadda za ku ji bayaninsa yayin zantawa da Arewa Update.
Ba mutumin da ya fito ya nemi takara bai sa mana jar hula ba. To ba zai yi mun baka takara ka ci takara kuma ka daina sa mana jar hula ba. Idan zaɓaɓɓe ne, to gwara tun ya fito ya barranta kansa da mu. Idan naɗaɗɗe ne, ya ajiye mana kujeranmu ya ƙara gaba. Ba ma buƙatar sa, za mu ɗauko wanda yake sa jar hula mu ba shi wannan mukami. Mun taimaki Ƙofa tun 2011, 2015, haka 19 ya zo Ganduje suka hana shi ticket, amma da muka dawo 2023 muka ba shi ticket. Da mu ci zaɓe da maƙimu, wallahi gwaran faɗi zaɓe da masoyi. Duk duniya kowa ya san Kawu Sumaila maƙi ne ajin farko, maƙiyin jagora ne. Kofan nan idan baka manta ba, a zaɓen 2019 sawaye ma da muka je Ƙofa muka je campaign, 'yan daba ya ɗauko.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.